Maganin ciwon ƙoda har yanzu. Akwai wani kifi ana kiran shi talibambam. In ka taɓa kifin zai kumbura, zai kumbura, zai kumbura, cikinsa zai zama kamar balan-balan. A jikinsa akwai ƙaya-ƙaya. Haka zalika jikinsa yellow da baƙi ne. Mai gida, ka tambaye ni in baka. Wajena wannan babu hassada, babu ƙiyayya, ba ƙyashi. Ba ruwana da kai sarki ne, ba ruwana da kai talaka ne. Bai dame ni ba ma, kuɗi bai dame ni ba. Saboda me yasa Allah ya bani Ismilal Azim yau, yau, yau. Yau da rana Allah kuma ya ƙara bani dingani. Yau da rana na yi tunani miliyan 5 Allah zai aiko mun wanda zai bani, billahi lazi kun fa yakun. Kaga na maka rantsuwa. Saboda me yasa zan sanar da kai ne mazan akwai wanda Allah ya hore mai. Kar ka ce za ka shiga hanyar shi, in ba haka ba za ka taɓe. Talibambam, ƙoyin talibambam. Idan ka samu ƙoyinsa da yawa, wanda yake da ciwon ƙoda ya ringa ci lokaci kaɗan. Haka zalika naman talibambam shi ma yana maganin ciwon ƙoda. In ka ce wa masinci talibambam, idan bai gane ka ce kifin da yake kumbura kanshi kamar balan-balan. Cikin duka ƙaya, ƙaya, ƙaya a jiki. Mai gida, fatan talibambam zai iya baka kuɗi na tsayuwar rayuwanka, fatan talibambam da idonsa da kan angulu. Mai gida, da turare jallale ne, da garin gwal da garin azurfa zai iya mayar da kai hamshaƙin mai kuɗi. Mai gida, ni da nake gaya na yi wa kaina. 2010, 2010 na yi aiki da shi sau ɗaya, a lokacin ni yaro ne ma. Sai da mamata ta ce wannan abun da kake amfani da shi ka dakatar, shekarunka bai kai ba. Sai da na cire sirrin da talibambam ake yin shi, mai gida. Manya ne za su ringa zuwa wajenka, ko ka iya ko baka iya ba, ko suna son ka ko ba su son ka, sai sun kawo maka alherin da ya fi ƙarfinka kai ma. Kaga yaro ƙarami ya hau babban mota, motar miliyan 6, motar miliyan 8. A, ka gan shi a tafkeken gidan da ya fi ƙarfinsa. Kai ma ka san akwai wani abu. Mai gida, idan na shiga muka cikin talibambam za mu yi bidiyoyi, zan iya yin bidiyoyi da yawa. Bari in dakatar da talibambam. Yanzu ya tuna mun da jelan talibambam, sai sa zan dakatar. Jelan talibambam da garin gwal. Mai gida, in kana son duk kuɗi, ko kuma kana son aiki mai kyau, in baka cire kuɗi ba, ƙarshen ka ne, ka bari kawai. Idan baka yarda da aiki ba, kai talibambam ko kai ifiritu ne, baka yarda da komai ba, in na yi maka zai yi. Kar ma ka yarda, kar Allah ya sa ka yarda, zai yi. A yanda nake ka ganni haka ka bar ni. Abun da nake baka ka ɗauka ka yi, in ka yi niyya, in baka yi niyya ka bar shi. Na san me nake gani, na san me na taka. Kai rayuwanka da nawa daban, zuciyanka da nawa daban. Idan ka ɗauki sirri na kai don Allah, ko da yayi, ko da yayi, kar ka ce mun ka gode. Ba na so. Ladan da Allah zai rubuta mun ya fi naka godiya. Kafin ka gode mun, mutane da yawa sun gode mun. Kafin ka ce kana so na, mutane da yawa sun nuna mun so. Kafin ka ce kana ƙauna na, mutane da yawa sun ƙaunace ni. Kafin ka ɗauki kuɗi ka ba ni, mutane da yawa sun ba ni. Ka bar naka, ba na so. Abun da nake bayarwa ka yi, in ka yi niyya, in ba ka yi niyya ka bari mana. Babu lalle babu dole. Ai bai kai ka ringa zama kana magana kaza kaza. Mai gida, ka cire hassada a zuciyanka, ko Allah zai ji kanka da 'ya'yanka. Wanda yake da mugun hali, da halinka ka yi, ka yi, kai da kanka ba ka jin daɗin hali. Ka nema ƙashin talibambam ka ringa hayaƙi da shi sati 2. Allah zai baka canji a rayuwanka. Wanda kasala yana damunka, kasala yana damunka. Ibada ma da ƙyar za ka samu ka yi. Ka buɗe kunnenka ka ji. Za ka nemi kan guza da ƙashin bayan talibambam, su za ka haɗa ka daka. Idan ka daka su, ya yi laushi. In za ka zo ka kwanta da daddare, za ka zuba a zuma ne ka kwaɓa. Ba ka kwaɓa da zuma ba, zuman ya yi yawa don zuman ya kai kamar cikin kofin nan. In ka kwaɓa sai ka juya a bokiti ka zuba ruwa ka je ka yi wanka dai da shi. Mai gida, sallan asuba da kanka za ka tashi. Haka zalika jikinka da baka jin daɗin shi, gaɓa, ciwon ƙafa, ciwon ƙashi, ciwon me, duk za ka ga ya ɓace. Ikon Allah ne.
Bari in barta gyambo. Haka zan yi bidiyo da yawa a kai. Ciwon ƙoda na zan tsaya a nan saboda zan yi bidiyo da yawa idan na bi shi. Bari in ɗauki gyambo wanda ya daɗe, ya daɗe bai warke ba. Mai gida, kar ka damu. Kar ka zo guna. Kar ka je gun ire-irenmu saboda ka je wurare da yawa sun maka sun ci kuɗinka bai yi ba. Saurari sirrin nan kawai. Gado wanda yake cikin ɗaki yanzu, wanda ya daɗe a ɗakin har gadon da kansa ne ya fashe. Mai ɗakin ya cire gadon ya je ya jefar a bola ko ya ba kafintoci. A wannan gadon, ƙafan gadon wanda yake tsaye a ƙasan, ƙafan gadon ne za ka nema ko da guntule ne ka je ka ƙona. Ya zamo toka, ka dinga barbaɗa a jikin wannan ƙurajen gyambon da ya daɗe bai mutu ba. Mai gida, na baka sati 2, idan ka dawo za ka ga ya mutu. Zai fara yin fari ne. Ƙullutun da yake ciki shi ne zai fara mutuwa. Za ka ga ruwa yana fita ciki, to ƙullutun ya fara mutuwa ya fashe. Daga baya zai je. In ka barbaɗa wannan ko ƙuda ba zai sauka kai ba. Daga nan ma ka san maganin yana da kyau. Mai gida, mai ka bani da na baka wannan sirri? Babu. Don Allah na ke bayarwa. Ba don kai ba, ba don kuɗinka ba, ba don a sani ba, ba don kwastoma ba. Allah ya hana kwastoma zuwa. Me ruwa na da kwastoma? Ka zo ko ba ka zo ba, ni zan rayu. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Duk abin da nake yi don Allah nake yi. Duk malamin da ya zauna jiran kwastoma ba za ka je ka yi aiki ba. Wataran yunwa sai ya hallaka ka, ko kuma wataran sai an saka a prison, ko kuma wataran sai an zo an kama ka saboda me yasa baka da wani aiki sai jiran kwastoma. Kwastoman da zai dawo akwai mai kuɗi, akwai wanda babu, za ka musu ƙarya su je su yi aro don su kawo ma kuɗi tunda kai baka da aiki. In baka yi ƙarya ba za ka ci abinci ba. Aikin kuma ba tsakaninka da Allah ba ne tunda ka riga ka saka ƙarya a ciki. Eh? Mai gida, je ka yi aiki, kar ka ce za ka kwaikwaye ni. In ka kwaikwaye ni sati 2 za a kama ka. Abin da nake kashewa a rana, waɗanda suke tare da ni sun sani. Ba sai na yi bayani ba. Anguwan da nake ma sun sani. Ba sai na yi bayani. Yawan magana duka ƙarya ne. In akwai abu, akwai wanda zai gani da ido ya sani. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Haka zalika ba za mu zamo ɗaya ba. Allah ya sa mu dace. Gyambo wanda ya daɗe bai warke ba. Ka nemi suga ka jiƙa a cikin ƙwarya, sai ka nemi farin ƙyalle, ƙyalle mai shara-shara dai, ka rufe bakin ƙwaryar da shi ka buɗe ɗan gefe. Idan ƙuda su shiga ciki, in ƙuda ya shiga ciki, idan sun kasa fita su za su na mutuwa a ciki. Ka san su mutu da dama, sai ka murƙushe, ka haɗa da mai, ka ringa shafa gyambo. Kak zai bushe kak, ciwon da yake ciki zai mutu. Mai gida, ni ne Muhammad. In har na yarda zan yi magana da kai, in har na yarda za mu yi magana, kullum za ka ji abu ne wanda ba ka taɓa tsammani ma akwai shi ba. Haka zalika in ka je ka gwada in ka ci sa'a zai yi. Gyambo, akwai wani itace ana kiranshi ganga. Dogon itace da Kanuri ana kiranshi ganga. Mu a yaren mu sebe muke cewa. Ai ka san kafin Turawa su kawo ashana, ai da shi ne mutanen da suke kunna wuta ai. Ni ne na gaya maka. A cikin ƙwallonsa akwai wani kaman auduga, shi za ka cire. In ka cire, ka sa a hannunka haka kawai ko ka saka a takarda ka goge shi, ka goga, ka goga, zai yi zafi kawai zaka takardar ya kama da wuta. Ka dirza da hannu, ka dirza da hannu ba. In ya jima za ka ga yana ɗaukan zafi. In ya ɗauki zafi kawai ka ajiye. Daga baya sai ka ga takardar ya kama da wuta. An samu wuta. Da da babu ashana da shi suke yi. Jijiyan gulungulun za ka nemo da yawa. Ka daka ka haɗa da mai. Ka dinga shafa gyambon. Zai mutu gaba ɗaya. Mai gida, bari in sake baka wani sirri. Rago, fiƙan rago, haƙorin rago, fiƙansa za ka cire guda uku, ka ƙona tokansa, ka ringa zuba kan gyambo, shi ma zai kashe gyambo. Gyambo shine ciwon da yake warkewa har waƴansu suna cewa kansa, ko waƴansu sun ce jeji. To maganinsa ne. Yana kashe kansa a take. Kai, ƙoƙon kan rago maganin kansa ne.